Yawwa, assalamu alaikum warahmatullah. So kamar yadda ran nan a ajinmu na Bitkova na Global wanda muka yi goron Happy Independence, na yi mana bayanin cewa akwai hanyar da mutum zai yi amfani Academy ɗin. To yanzu tun da za mu yi amfani da application ɗinsu ne, farko mutum zai shiga application ɗin shi na Binance. In ka shiga application naka na Binance, so na farko, a wuri na farko da za ka fara zuwa shine wannan pejin ne zai fara buɗe maka. Wannan pejin shine peji na farko da zaka fara gani akan application ɗinka na Binance. So idan ma ba shi bane, ga wani wuri da aka danna home, da aka rubuta home, sai ka danna akan shi. In ka danna akan shi, za ka ga wannan pejin ne zai zo. So idan wannan pejin ya zo, sai ka danna inda aka rubuta more ɗin nan. Gashi nan an rubuta more, sai ka danna akan shi. In ka shiga inda aka rubuta more ɗin nan, sai ka yi scrolling ƙasa, ka ci gaba da scrolling, ka ci gaba da scrolling, ka ci gaba da zuwa ƙasa har sai ka ga inda aka rubuta information. Gashi nan a nan wurin an rubuta information nan wurin. So a ƙasan information ɗin, abu na farko shine Binance Academy. Gashi nan Binance Academy. So sai mu shiga Binance Academy. So idan Binance Academy ta yi launching, wannan shine peji na farko da zai fara nuno maka. To a matsayinka na ɗan koyo, akwai matakin da zaka fara koya ne ka gane meye cryptocurrency kuma menene blockchain. Kafin ka kai matakin da zaka fara koyo kana samun kuɗi, ya kamata a ce ka san basic, wato abubuwan da suke masu matuƙar muhimmanci. Abu na farko, kamar yadda ɗan nursery yake buƙatan ya koyi ABCD da sauran abubuwa, to haka idan kana so ka shiga harkan cryptocurrency da blockchain, dole ka san menene crypto ɗin, ka san kuma menene blockchain kafin ka fara shiga wurin da za a ce read to earn. Shi inda za ka shiga ka fara karatu kuma ka samu kuɗi shine an ɗauki wasu project ne particularly aka yi bidiyo ko aka yi rubuta wani article a kansu, yadda idan ka yi karatu ka gane wannan project ɗin, aka yi maka quiz, wato kamar wata 'yar ƙwarya-ƙwaryan jarrabawa ce haka 'yan ƙanƙanuwa ake yi. To idan ka ci wannan quiz ɗin, shine za a baka ladan karantawa da kuma fahimtar wannan project ɗin. Amma abu na farko da zaka fara yi shine nan wurin da aka rubuta blockchain and cryptocurrency, ga wani wuri nan an rubuta start here. Wannan wurin da aka rubuta start here, to nan wurin zaka fara dannawa, tunda a matsayin idan mutum ɗan koyo ne kenan. So nan wurin zai kawo ka cewa welcome to crypto. Sannan suka ce abin da yasa suka buɗe wannan makarantar shine suna so, ko wannan Binance Academy ɗin, shine suna so su koyar da mutanen duniya a amfani da kuma damarmakin da blockchain da cryptocurrency suka zo da shi. Suka ce za ka iya samun aƙalla article, wato takaddu da za ka ɗauka ka karanta, sama da ƙwaya 280, wanda wannan takaddun an rubuta su a yarurruka kala-kala, yare 21. So maybe akwai Hausa a ciki, ban duba ba gaskiya. To in akwai Hausa, za ka iya kai ka ɗan yi bincikenka ka gano na Hausa. In kuma babu na Hausa, ga na Turanci. Ya kamata a ce mutum zai shiga harkar crypto dama a ce ya ɗan iya Turanci dai aƙalla, Turancin da ba wai sai mutum ya yi zurfi a Turanci ba, amma aƙalla a ce za ka iya karanta abu ka kuma ɗan fuskanci ina abun ya dosa. So yanzu nan wurin gashi nan, nan wurin shine feji na farko da za ka zo. So idan ka zo nan wurin, maimakon a ce kai ta scrolling kawai ka rasa daga ina za ka faro, sai ka fara, to shikenan, sai ka zaɓi shin zaka fara gane zaka fara yin karatu akan gane menene crypto ne, ko da blockchain zaka fara, ko da trading. So a matsayinka na sabo, afwan, a matsayinka na sabon ɗalibi da yake ƙoƙarin koyon karatu, abin da ya kamata ka fara koya shine blockchain, ka gane menene blockchain. So sai ka zo ka danna, ga wani wuri nan an rubuta blockchain. Nan wurin da aka rubuta blockchain, sai ka zo ka danna akan shi. Kana dannawa akan shi, shikenan, gashi nan zai buɗe maka. Yawanci za ka ga gashi nan is a very plain, ba a sa wani font mai ƙaƙale-ƙaƙale ba, ko abu ne da kowa zai iya karantawa. Ko da mutum idon shi wannan ba ya ɗan fara yin weak, wannan rubutun mutum zai iya karanta shi. Sannan abin da ya fi bani sha'awa a cikin yadda Binance Academy suke rubutunsu shine akwai wasu kalmomi da idan aka zo kansu ba a fiye amfani da su yau da kullum ba, sai ka ga an ja musu layi a ƙasansu. So irin waɗannan kalmomin da aka ja musu layi, it means idan kana son ƙarin bayani akan wannan Kalmar kawai ka danna a kanta, ga ta nan wannan, kamar wannan yanzu ga ta nan an ja mata layi a ƙasanta. So idan ka danna menene hash, kana dannawa za su je su maka bayanin menene hash. Gashi nan yanzu an zo an baka labarin what is hashing. So yanzu in ka zo ka zauna kana ta karantawa, kana ta karantawa, kana ta karantawa, za ka gane menene hashing. So ita kanta a nan ɗin akwai kalmomin da su ma a nan ɗin ma kansu complex ne, wato ba su da, suna da tsauri, ba lallai mutum ya iya gane su ba sai an yi amfani da Turanci an masa bayani, kamar kalmar algorithm. Ita ma yanzu wannan kalmar idan ka taɓa ta, za a je a maka bayanin menene algorithm. In ka zo ka gama karanta menene algorithm, ka gane menene algorithm, sai ka ƙara dawowa, ga wani wuri nan an ce cryptography. In ka ƙara shiga, za a yi maka bayanin menene cryptography. So abu ne gashi nan an bi shi a hankali, an maida shi kamar abu da 'yan primary za su iya amfani da shi, kamar kowa zai iya zaunawa ya zauna ya karanta shi a nutse, kuma ya fuskanta ya gane, har ya iya yi wani bayani ma, kuma ya iya gane me ake nufi aƙalla. So wannan gaskiya abu ne mai matuƙar muhimmanci. To a lokacin da aka ce ka gama gane blockchain, ka gane menene cryptocurrency, ka gane menene trading, ka gane menene investment, ka gane menene privacy, duk ka karanta waɗannan gabaki ɗaya ka gane su, so abin da ya kamata ka zo to a nan wurin ne yanzu za ka fara yin karatu kuma ka samu kuɗi. Kamar yadda na gaya muku, nan wurin in ka shiga, wato project ne aka zaɓe su, project wato wasu coins ne ko kuma wasu ayyuka ne aka ɗauke su aka kawo su Binance Academy saboda muhimmancinsu a harkar cryptography, a harkar cryptocurrency da blockchain. Shi yasa aka kawo su, aka ce ya kamata mutane su fuskance su. Kuma ka san mutane wani lokacin suna da lalaci, in aka ce a karanta kyauta ba lallai mutum ya karanta ba. So amma yanzu sai aka ce to shikenan, gashi nan yanzu idan ka karanta abu akan Burger, shine rule ɗin shine "Build your blockchain knowledge, complete quizzes and then earn crypto." Wato idan ka zo ka gama karatu akan Burger, za a zo a yi maka wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar jarrabawa. In aka yi maka wannan 'yar ƙwarya-ƙwaryar jarrabawan, idan ka ci, shikenan sai a baka crypto. Kuma crypton da za a baka, za a baka ne tunda yanzu akan Burger kai karatu, sai a baka coin na Burger wanda za ka je ka fara trading ɗin shi. Kaga kenan ka saka karatunka a cikin practical. So yanzu kamar misali, idan muna so mu kalli Burger, sai mu shiga start course. Idan muka shiga start course ɗin nan, shikenan yanzu za a kawo mu wurin da aka yi bayani akan Burger. So idan ma misali mutum yana jin ganda, ba zai iya tsayawa ya yi karatu da ta hanyar amfani da wannan ba, kawai abin da zai yi shine, kaga wannan article ne gashi nan gabaki ɗaya, mutum zai iya zauna ya karanta menene Burger suke yi, ya project ɗin yake, menene amfanin shi, wace matsala ya zo ya saita, ya zo ya solve. Sannan idan kuma kai ba mai son karatu ba ne, za ka iya zuwa, okay, ka kunna bidiyo ɗin na shi wannan Burger ɗin, ka karanta a sai bidiyo, sai a maka bayani akan shi wannan Burger ɗin kenan. Misali yanzu kana dannawa kenan, gashi nan za a fara mana bayani menene Burger.
Burger Cities.
To.
Have you ever heard of Burger Cities?
Gashi nan.
And no, it's not a burger chain.
Subtitle.
Burger Cities is a one-stop play-to-earn MetaFi platform that evolved from BurgerSwap, a DeFi
So abin da nake cewa shine, idan ma Turancin ba lallai mutum ya gane Turancin Turawan nan ba saboda suna yi suna karya harshe, to amma in ka kalli ƙasan, gashi nan ana baka subtitle, wato rubutu da ana rubuta abin da mai faɗar yake faɗa. So wannan abu ne mai sauƙin gaske sosai da sosai. So in ka gama kallon bidiyon, ga wani arrow ya kalli gaba, sai ka danna akan shi, sai ya kai ka wajen article ɗin, sai ka ƙara karanta, sai ka ƙara ganewa. So idan ka je can ƙarshen article ɗin, shine za ka ga inda aka rubuta quiz. In kai quiz ɗin, shikenan, in ka ci jarrabawan, wato wani ɗan ƙaramin jarrabawa ne za a yi maka na 'yan mintuna kaɗan, in ka ci shikenan sai a baka crypto. So wannan shine ɗan takaitaccen bayani. Insha Allah in na ƙara samun wani lokacin, zan ƙara yi mana bidiyo akan dalla-dalla akan yadda mutum zai ci gajiyar wannan Bitcoin, afuwan, Binance Academy ɗin insha Allahu. So Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Allah ya ƙara ɗaukaka mana Bitkova Academy. Mun gode sosai.